Jamilu Aliyu Ciranci, batun harajin nan na ci gaba ɗaukan rayukan al'umma a arewacin Najeriya. Me za ku ce kan wannan batu a yanzu haka?
To, al'umma su sani cewa wannan maganar harajin dole al'umma su ɗauke ta da muhimmanci kamar yadda suke ɗauka banditry da kidnapping da ake arewacin Najeriya da muhimmanci. Dole al'umma su ɗauke ta da muhimmanci kamar yadda suke ɗauka irin shan wahala da ake tattalin arzikin ƙasar nan da muhimmanci. Dole al'umma su ɗauke ta da muhimmanci saboda bincike ya nuna cewa akwai abubuwa da dama da aka sassaƙa cikin wannan kundi na wannan na gyaran fuska haraji da ake so a kai majalisa a tabbatar da shi.
In ka ce abubuwa, kamar me da me kake nufi?
To, kaga alal misali, yanzu idan ka ɗauki maganar derivation ɗin da ake ta magana kan shi. Maganar derivation ɗin nan ana amfani da abubuwa ne guda uku ko kuma indices guda uku suke determining derivation ɗin nan on the horizontal axis. Akwai equality, akwai population, sannan akwai derivation. Asali a yanzu tsarin da ake ciki, za ka ga da population da equality suna da percentage mai yawa. Amma za ka ga cewa derivation ɗin shine ke da 20%. Amma tsarin da za a yi sabo shine sai aka ce to da equality da population za su ɗauki 20-20%, amma 60% na wannan derivation ɗin zai tafi a derivation. Tambaya a nan shine, derivation ɗin ta ina za a yi shi? Wace irin formula ce za a amfani da ita ta derivation? Abu guda biyu ne ake magana. Wasu na cewa a inda ake consuming abubuwan nan ne za a yi derivation, wasu kuma na cewa a'a, inda headquarters take na kamfanonuka nan ne za a yi derivation. Idan ka ɗauki cewa inda za a yi consuming na abubuwa ne, to wace data ce gare mu a Najeriya wadda take gwada cewa kowane gari ga irin abincin da suke ci? Kaga babu irin wannan data. In kuma kana magana ne a the headquarters na company, to ba yi mana adalci ba, ba ya mutanen arewacin Najeriya adalci ba, kuma ba ya sauran ƙasa adalci ba. Saboda yanzu idan ka ɗauki MTN, headquarters ta tana Lagos, amma inda MTN suka yi generating kuɗi a ko'ina a Najeriya ita ce Kano State. Akwai mas ɗinsu wadda ita ce suka yi generating kuɗi da ita kanta. So da kaga kuɗin 'yan Kano ne za a ɗauka a je a kai su a Lagos. Sannan idan ka ɗauki sashe na 59 wanda ya magana cewa za a yi funding na NITDA, TETFund da NASENI. Wannan sashe ya magana cewa za a ci gaba da funding ɗinsu ne kamar NASENI da NITDA, za a ci gaba da funding ɗinsu ne har zuwa 2027. Daga 2027 ba za a ƙara funding ɗinsu ba. Za a ci gaba da funding TETFund har zuwa 2029. Daga 2030 ba za a ƙara funding ɗinsu ba. Kaga waɗannan wasu hukumomi ne na gwamnati wa'anda rawar da suke takawa a fannin kimiyya, a fannin technology, a fannin shi kanshi ilimin, wato ba ta misaltuwa. Saboda haka idan ka ce ka yi underfunding nasu, ka ki ba su isassun kuɗi, automatically kamar kana nihin cewa ka kashe su ne.
Amma a comrade, ita gwamnati ta karyata wannan, ta ce babu wannan batu na janye ba su tallafi.
A to sai dai in Ayodele zai koma ya karyata kanshi, saboda ai gashi na ga maka sashe na 59, idan ka je ka duba shi yayi magana cewa funding ɗin nan ga yanda za a yi shi. Yanzu maganar da ake yi, za a yi funding TETFund a wannan shekarar zuwa 50%. By 2027 da NASENI da NITDA ga baki dai za a janye masu funding. By 2029 TETFund za a janye mata funding. Saboda ka an ce za su koma, su ma funding ɗinsu zai koma kamar yadda ake budget na ministries ne. Kuma an kirkire su ne saboda waɗannan ministries ɗin ba su biya ma 'yan Najeriya, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Amma me ya taso da wannan magana yanzu ne, tunda ai akwai 'yan majalisa da gwamnonin arewa suka ɗinke suka ce su ba gudu ba ja da baya?
Amma me za
Wasu sun fara ba da kai ne, an fara sai su koko me?
Wai wato alabun da muke samu da kuma labaran da ke zo mana shine akwai 'yan majalisa da dama waɗanda sun fara ba da kai bori ya hau. Sun fara ficewa, sun koma sun zama shuru. Shi yasa kake ganin hayaniyar ma ta ragu. Shi yasa kake ganin duk ihun da 'yan majalisa suka yi da farko farko yanzu ya ragu, ya koma kamar ma cewa majalisa dokan ma an riga an gama magana ta. Saboda haka wannan abin da ya sa muka dawo yanzu shine domin mu kira ga 'yan majalisa da babban murya. 'Yan majalisa su sani cewa mai kifi mai jakko ma na kallon ka. Idan suna tunanin za a shiga ɗaki a binne da su ne ba mu sani ba, su sani cewa mun sani. Su sani cewa duk inda suke yi da al'amuran da suke yi muna nan muna kallon su kuma mun sa ido. Idan lokaci yayi, ina tabbatar maka za mu fito mu riƙa faɗin sunayen su ɗaya bayan ɗaya, ko nawa aka baka da abin da ka amsa da dalilin da ya sa ka janye. Wannan bil ɗin idan ka ga ya zama doka, to 'yan majalisar mu na arewa su suka maida shi ya zama doka. Idan ka kuma bai zama doka ba, to 'yan majalisar mu na arewa su ne suka janye shi. Idan ko 'yan majalisar mu na arewa suka kasa ba da gudunmuwa wajen tabbatar da cewa an janye wannan bil ɗin daga majalisa, to mu ko mutanen arewa ya zama wajibi gare mu mu tabbatar da cewa su waɗannan 'yan majalisa mun janye su idan aka zo zaɓe, domin mu kai waɗanda za su wakilce mu, za su kare muradin mu, za su kare muradin yankin mu, za su kare mutuncin mu, kuma za su kare mutuncin yankin mu.
Ya kamata a ce ana samun kuɗaɗen shiga daga arewacin Najeriya, ganin cewa su ma suna ba da abinci da dabbobi kusan ko ina a ɓangaren ƙasa, amma duk da haka ana musu kallon cima zaune. Me za ka ce?
Wato duk mutumin da ke mutumin arewacin Najeriya kallon ci ma zaune, wannan ko dai bai san abin da ƙasar take ciki ba, ko kuma son zuciya ne kawai yake magana da shi. Kuma ina kira ga 'yan arewa Su sani cewa su ba ci ma zanna ba ne, suna ba da gudunmuwa 100%. Hasali ma babu wani yanki da ke ba da gudunmuwa irin yadda Arewa ke ba da gudunmuwa tun kamin yanzu har kuma zuwa yanzu. Arewa ita ta yi contributing wajen gina ƙasar da ake kira Najeriya. Arewa ita ta ba da gudunmuwa 100% wajen tono man nan har aka zo halin da ake ci, kuma har yanzu muke ba da gudunmuwa wajen cin abincin da ake ci a Najeriya. Ina gaya maka, estimate ya gwada cewa har yanzu babu wani yanki da ke ba da abinci a Najeriya kamar arewacin Najeriya. So da ba wanda zai gaya maka kai ci mazana ne. Kai abin da aka yi dukunkune ka aka yi, aka cuccuce ka, aka zo aka sassaƙo abubuwa, sai ya kasance harajin da ke zuwa arewa bai da yawa kamar irin harajin da ke zuwa kudu. Da wannan ne muke kira da babban murya cewa lalle lalle da 'yan majalisunmu da gwamnoninmu lokaci yayi da za su tashi su tsaya tsaye su tabbatar da cewa duk wani bankin da ke sha'awa ya hulɗa da su, to su tabbatar da cewa mai headquarter shi Abuja. Duk wani communication company da ke da kwai wanda ke sha'awa ya hulɗa da 'yan arewacin Najeriya, ya tabbatar da ya maido kamfanin shi Abuja. Duk wata boda da ke da kwai wadda ke rufe, ya kamata dole 'yan majalisa su tashi su dage da su da gwamnonin su tabbatar da cewa an buɗe ta. Ya kamata 'yan majalisa su sani cewa duk wani hatsi da za a fitar da shi daga arewacin Najeriya ya shiga kudancin ƙasar nan, ya kamata a tare a tabbatar da cewa an amshi harajin shi. Dabbobi da ake fita da su daga arewacin Najeriya, ya kamata a tabbatar da cewa an tare an amshi harajin su. Hasali ma kamata ya 'yan majalisa da gwamnoni su haɗu a yi wata doka wadda za ta hana ɗaukar dabbobin nan a wulakanci ana tafiya da su kudancin ƙasar nan, ya kasance sai dai a fita da nama amma ba dai a fita da dabba ba. Wannan zai ƙara mana samun kuɗin haraji a arewacin Najeriya kuma zai boosting economy ɗinmu na arewacin Najeriya.
Wani kira za ka yi ga al'ummar Arewa, musamman kan 'yan majalisunsu, ganin cewa suna da wuƙa da nama a hannunsu su talakawa, ga duk da cin kashin da wakilansu ke yi?
To, 'yan majalisa wai ko kuma mutane su sani, mu talakawa mu sani cewa idan wannan ƙudurin ya tsallake karatuttukan da ake majalisa na ɗaya, na biyu, na uku, to talakawan Najeriya su sani cewa 'yan majalisa suka tsallakar da shi, kuma 'yan majalisa na arewa. Idan kuma suka ga an janye wannan ƙudurin, an dakatar da shi, bai tsallake karatu na ɗaya, na biyu, na uku ba a duka majalisun guda biyu, to su tabbatar da cewa 'yan majalisar mu su ne suka janye shi. To duk ko ɗan majalisar da ya tsaya kai da ƙafa ya tabbatar da ya janye wannan ƙudurin bai ga hasken rana ba, to su ma al'umma idan ya zo da buƙatar shi ya kamata san cewa wakili ne na gari. Idan kuma ya tsaya ya tabbatar da cewa ya kasa janye wannan ƙudurin, to ku al'umma sai ku janye mutumin in an zo zaɓe, sai ku ɗauko wanda zai iya janye muku irin wannan ƙudurin sai ku kawo shi majalisa.
Kun ce mutumin Arewa yana da albishir da yake yi wa shugaba Tinubu, musamman a yadda kuka a cewanku ya zo da ƙudurori da ke nakasa Arewa, kuna mishi tanadi 2027, me kuke nufi?
Wato shugaba Tinubu ya sani cewa duk wani mutanen da ke gefen shi, wasu 'yan rarake gefe, wasu 'yan baranda da za su riƙa gaya mashi labarin kanzan kurege, kada ya ɗauke shi. Ya sani lokacin da duniya ko kuma Najeriya duka yankunan aka zo aka ƙi shi, arewa ce ta fito ta zo ta tsaya ƙauye da ƙafa, suka ba shi ƙuri'a sama da kaso 63, wanda yau ake kiran shi shugaban ƙasar Najeriya. Mutumin arewa shine ya ce bani bakin ciki, bani hasada a kira shugaba Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya. Duk wani tagomashi da kujerar gare, mutumin arewa ce na amince shi ma shugaban Bola Ahmed Tinubu ya samu. To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sani arewa nan ake zaɓe, kuma ƙuri'an nan a arewa take, kuma muna tabbatar mashi da cewa idan ya matsa cewa sai yayi abin da ya ga dama, to idan kuma 2027 ta zo, ya sani cewa babu wanda ya isa ya hana mutumin arewa shi ma ya abin da ya ga dama.
Jamilu Aliyu Charanchi, kusan kamar yadda aka ce 'yan majalisa a janye su ɗin nan, tabbas za su ɗauka irin waɗannan watakila wanda zai ji kamar an yi masa zagin kasuwa ne, kuna nema ku sa mutane su musu tawaye ne.
To, 'yan majalisa, al'umma su sani shi fa aikin ɗan majalisa dama shine ya je constituency ɗin shi, ya je ya ji menene bukatun al'umma kuma me al'umma ke so, sai ya dawo zauren majalisa, sai al'umman nan su ga ya tashi ya yi tsaye ya ce ni al'umma ta ga abin da suke so, ga abin da suke so, kuma ya bi duk inda zai iya bi, in zai kuka ya kuka, inda zai dubale ya dubale, inda zai ba da wani abin da ya kamata ya ba da, ya tabbatar da cewa al'ummar shi sun samu wannan abu. To kaga ga duk mutumin da ya gaza ga yin wannan, to kaga bai da amfani majalisa, kuma ba al'umma yake wakilta ba, kanshi yake wakilta. Al'umma su sani cewa titi da wani intervention program da wani poverty alleviation program da wani ba da wata kurkura da wani gina wata primary ba aikin dan majalisa ba ne. Dan majalisa aikin shi shine ya tabbatar da an yi doka wadda za ta amfani al'umma shi, kuma su sani cewa wannan dokai ita ce idan aka yi ta ba daidai ba, to za ta shafe ka, za ta shafi 'ya'yanka, za ta shafi jikokinka, za ta ci gaba da shafar al'umma kenan har abada. Idan kuma ya tsaya ya dage ya ga an yi majalisar da za ta yi daidai da abin da kuke buƙata, to za ta taimake ka, Za ta taimaki 'ya'yanka, kuma za ta taimaki waɗanda ke zuwa ma nan gaba. Saboda haka aikin ɗan majalisa shine doka, ba gina titi ba, ba gina primary school ba, ba samar da offer ta aiki ba. Ita wannan offer ta aiki, a ƙasar da aka ci gaba kamata ya a ce duk wanda ya cancanta za a ɗauka aiki, kawai za a ɗauke shi.
To tun da ƙasar bata ci gaba ba, ai watakila shi yasa suke haka. Kuma ka san matsalar na cefane a yankin arewa yana da muhimmanci ainihin.
To ai wato matsalar da ke da kwai shine al'umma su sani cewa duk matsalar ƙasar nan gabaki ɗaya tana majalisa. Idan yau 'yan majalisar nan suka ga dama su gyaru, to za su iya gyara ƙasar nan. Kuma 'yan majalisar nan ba wai na Abuja kaɗai ba, har da na jihohi. Idan yau gwamna ya zo da ƙuduri ya ce ni ga abin da nake so in yi a jihata, 'yan majalisa suka ce wannan abin al'umma ba sa buƙatar shi, ba sa son shi, saboda haka ba mu yadda ba, bayan da za a yi gwamna ya yi shi. Saboda haka duk abin da gwamna zai yi, duk wani cin kashin kare da gwamna zai yi ko wani shugaban ƙasa, 'yan majalisa suka ƙyale shi. Duk wani kirki da kyautata ma al'umma da shugaban ƙasa zai yi ko gwamna ko ciyama, to 'yan majalisa ne suka ƙyale shi. Saboda haka 'yan majalisar nan sun yi kowa muhimmanci a demokaradiyya. Saboda haka al'umma dole su dawo su sa musu ido, su sa musu ido, su ci gaba da bibiyar su, inda suka yi daidai su yaba musu, inda kuma ba su yi daidai ba su fito su gaya musu. Shi yasa na ce maka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. In dai baka ji kunya hawan jaki ba, jaki ko ba zai ji kunya yin tutsu da kai ba. In 'yan majalisa ba su tsaya daidai ba, suka tabbatar da cewa an yi wa al'umma arewa adalci a wannan tax reform bill din, to ina tabbatar maka cewa 'yan al'umma arewa ba za su ji kunya ba idan zaɓe ya zo kuma su yi fatali da su.
Wato ma'ana dai a nan, Alhaji Jamilu, tunda akwai ƙungiyar gwamnonin, akwai ƙungiyar 'yan majalisa na arewa, ya kamata da a ci watakila za a yi tunanin ku yi zama da su ku faɗa musu waɗannan muradu.
Wato ai ga sunan mun faɗa musu yanzu ta hanyar ku. Ba wani mutumin da za mu je mu kulle ɗaki da shi, mu je mu zauna da shi, alhali ba mu san ma menene kai, menene matsayin da ka ɗauka ba akan wannan al'amarin da ke faruwa. Amma in ka fito ka faɗa mana matsayin ka fili cewa kai ga abin da ka ɗauka, kana tare da al'umma, kana goyon bayan al'umma, kuma za ka shige wa al'umma gaba har a tabbatar da cewa sun samu abin da suke so, ba dalilin zai hana mu je mu zauna da kai. Amma sun koma gida sun yi shiru.